Tsarabar azumi rana ta tara, maganin farin jini. Tsarabar mu ta yau tsaraba ce akan hanyoyin da ake bi domin samun farin jini. Haƙiƙa wannan abu ne da yake rarraba kawunan al'umma, sai ya sa wasu su sake hanya, wasu su kama hanyar bokaye, wasu malaman tsibbu, wasu su rikice, wasu su ma ta wasu abubuwa na banza da wofi wa'anda ba za su amfane su ba ta hanyar neman farin jini. To sai dai addini ya rarrabe mana hanyoyi tsarkaka da za a iya neman farin jini ta su, kuma ya haramta mana wasu hanyoyi da wasu mafiya yawan mutane suke bi a wannan zamani domin neman farin jini. To, wato wannan bayani ne da zai amfani namiji da kuma mace, budurwa, bazawara, mai aure da dai sauransu. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku daure ku saurari wannan bayani domin zai amfane mu duka. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna tare da ɗan uwanku Babangida Abdullahi wanda aka fi sani da suna S Naira, likitan mata. To, wannan tasha tamu mai albarka ta YouTube channel mai suna Babangida Likitan Mata TV. Ku mana subscribing tare da danna ƙararrawar sadarwa, ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora wasu abubuwa na ƙaruwa, domin ƙaruwar mu ce duka mu da ku. Kafin in shiga a kan gundarin labarin da muke tattare da shi a yau, tsarabar azumi ta rana ta tara, wato zan ƙara faɗakar da mutane masu buƙatar sayan magungunanmu da kuma masu buƙatar shiga group group ɗinmu, kamar irin group ɗinmu na koyon kalaman soyayya da kuma group ɗinmu na koyon haɗa magunguna da kuma group ɗinmu na koyon girke-girke. To, akwai lambobi da muke badawa ga masu waɗannan buƙatoci domin su tuntuɓe mu. Lamba ta farko ita ce 070 63 34 36 01 ko 070 62 89 68 89 ko 080 69 80 56 18 ko 081 79 70 48 42. To, ‘yan uwa, wato wannan kalma ta farin jini ko kwarjini kalma ce da yawa dukkanin ɗan adam suna son ta. Mutum yana so ya ga ya zama mutum mai farin jini da kwarjini. To sai dai wasu suna shagaltuwa da tantance ta wace hanya za su iya samun wannan abun. A zahirin gaskiya malamai da yawa sun bayyana cewa babu wani ganye ko turare ko wani abu wanda ake gogawa ko ake shafawa ko ake yin amfani da shi don neman farin jini, face sai hanyoyi tsarkakakku waɗanda addini ya tanada domin haka. Sai dai kuma wasu malamai sun bayyana cewa amfani da wani ganye ko wani saiwa ko wani icce ko wani abu domin gyara fata ko kwarjini ko farin jini halal ne in dai ba a haɗa shi da bokaye ko ‘yan bori ko ‘yan damfara ko wasu ‘yan surƙulle ba. Ma'ana za a iya amfani da wasu ganyaye ko kuma wasu itace ko saiwoyi waɗanda sun samo asali ne tun daga zamanin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam domin samun kwarjini da farin jini. Bi ma'ana kamar dai wata ƙissa da ta taɓa gudana a zamanin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, wani bawan Allah da ya zo wurin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya tambaye shi tambaya akan ta yadda zai samun kwarjini da kuma yarda daga mutane. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce masa, ka guji duniya sai Allah ya so ka, ka kuma ƙaurace wa abin hannun mutane sai su ƙaunace ka. A wani hadisin kuma Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ka yi kyauta da abin da Allah ya azurta ka sai mutane su ƙaunace ka. To, da farko wasu sun yarda da su yi addu'a domin samun biyan buƙatar kansu. Wasu kuma sun yarda su yi amfani da wani ganye ko wani icce ko wani abu domin samun kwarjini.
Amma matuƙar wannan abun bai kauce wa shari'a ba, to za ka iya yi, ya halatta. Da farko akwai waɗanda suke tanadin wani abu da ake cewa tartsatsin ƙira. Tartsatsin ƙira irin wannan abun da in an gasa ƙarfe aka dake shi, abun yana barbatsowa yana fitowa. Ana tanadin wannan tartsatsin ƙira ɗin, sannan a samo furen tumfafiya. Da furen tumfafiya, sannan sai a nemo kunnuwan gamji, kunnuwan gamji, sai a nemo goro fari da kuma ja. Dukansu za a maida su gari ba tare da an yi wata shirka ko wani bori ko wani surƙulle ba. In aka maida su gari, za a karanta a'uzu bi kalmatillahi tammat min sharri ma khalaqa ƙafa uku a tofa. Sai a ringa ɗiba ana zubawa a cikin ruwan wanka. Namiji zai saka hannun shi, bayan ya zuba a ruwan wankan zai kamfata sau uku, yana a'uzu bi kalmatillahi tammati min sharri ma khalaqa, yana tofa a ciki, yana ɗiba, yana wanke fuskarsa sau uku, sannan ya kamfata ya sha sau uku. Mace kuma za ta yi sau huɗu, sannan sai a shiga da wannan ruwan a yi wanka. Sannan sanin kanmu ne akwai addu'o'i da yawa da suka zo waɗanda za ka iya yi domin samun kwarjini, kamar wannan da za ka iya karanta wa alƙaitu alaika muhabbatan minni. Wasu suna tofa a ruwan Zamzam su sha su wanke fuska, wasu kuma suna yi su tofa a hannu su shafa jikinsu. Wasu kuma sannan akwai addu'o'i irin waɗanda su ba kwarjini ba ma, har irin kariya daga sharruka da samun ɗaukaka da samun alkhairai na rayuwa duk ana yanzu, kamar irin Allahumma inni as'aluka min alkhairi ma sa'alaka nabiyyuka wa habibuka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa a'udhu bika min sharri ma sta'azaka minhu nabiyyuka wa habibuka Muhammadun wa habibuka minhu nabiyyuka wa habibuka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni as'aluka min alkhairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka wa habibuka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa a'udhu bika min sharri ma sta'azaka minhu nabiyyuka wa habibuka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana, Allah ka sada ni da alkhairai irin waɗanda ka sada Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da su, waɗanda na sani da waɗanda ban sani ba. Sannan ka kare ni daga sharruka irin waɗanda ka kare Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da su, waɗanda na sani da waɗanda ban sani ba. To, taƙaitaccen dai bayani kenan. Masu buƙatar kuma sayan magungunan mu ko shiga group group ɗinmu kamar yadda na bayyana a baya, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya da na zana, ko su tuntuɓe mu ta yanar gizo kamar YouTube channel ɗinmu mai suna Babangida Likitan Mata TV, ko kuma Facebook ɗinmu Babangida S Naira Amir, ko kuma Instagram S Naira Likitan Mata ko Babangida Likitan Mata. Allah ya sa mu dace.